An ɗage zaɓen da aka shirya yi a ƙarshen mako a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo hannun da sati ɗaya. An yi zanga-zanga a Kinshasa, babban birnin ƙasar, bayan da jami'ai suka sanar cewa a yanzu za a yi zaɓen ne ran 30 ga wannan watan. Tun shekaru 2 kenan ya kamata a ce an kaɗa ƙuri'ar don maye gurbin shugaba Joseph Kabila. Gobara ta sa dole sai an yi odar sabbin takardun zaɓe miliyan 5 kuma babu isassun na'urori. 'Yan takara sun nuna takaicinsu saboda wannan sabon jinkirin da aka samu.
La CENI dit elle est dans l'incapacité technique d'organiser les élections.
Hukumar zaɓe ta CENI ta faɗa mana cewa a zahiri ba za ta iya shirya zaɓen ba a ranar 23 ga wannan watan.
La CENI, avec Martin Fayulu pour Lamuka et les collectifs des candidats.
Da ni da Martin Fayulu na Lamuka da ƙawancen 'yan takarar shugaban ƙasa, mun buƙaci da a shirya wani taro domin cimma maslaha akan na'urorin zaɓe da rajistar masu zaɓe da kuma sauran matsaloli.
To za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen Congon da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Jami'an Amurka sun ce dukan dakarun ƙasar su 2,000 da ke Siriya sun soma janyewa daga can. A sakonsa na Twitter, shugaba Trump ya ce sun murƙushe ƙungiyar IS a Siriyar. Da alamar sanarwa ta zuwa ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon da bazata, kuma ta saɓawa kalaman da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta yi a kwanan nan. Ƙawayen Amurkar da 'yan majalisa na jam'iyyarsa ta Republican sun soki matakin sosai. Ga rahoton Fauziya Kabir Tukur.
Donald Trump ya yi alƙawarin janye dakaran Amurka daga Siriya tun a yaƙin neman zaɓensa na shugaban ƙasa, kuma tun daga wannan lokaci yake neman hanyar yin haka. Gaskiya ne cewar Amurka da ƙawayenta sun kori ƙungiyar IS daga abin da ta kira daular ta, wani makeken yankin fili da ta taɓa iko da shi a Iraki da Siriya. To amma duk da rashin yanki, 'yan gwagwarmayar sun ci gaba da zama wata barazana. Haka kuma sanarwar bagatatan ɗin ta Mr. Trump ta jirkita manufar gwamnatinsa ta hana masu komawa. Makon da ya wuce babban wakilinsa ya ce ana buƙatar soja su zauna su daidaita yankunan Siriyar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Na tambaye shi akan haka. Batun shine ƙudurin samar da sojin bai ƙare tare da kawo ƙarshen daular ba.
Eh, gaskiya ne.
Babu kuma wani lokacin da aka tsaida.
Babu lokaci.
Manyan jami'an shugaban ƙasa ba su da wani abu na faɗi game da wannan sauyi na haka kwatsam. To amma sanatoci daga jam'iyyarsa sun hanzarta sukar lamarin.
The decision to withdraw American
Shawarar ficewar Amurka a Siriya wani babban kuskure ne ni a ganina. Matsanancin kuskure da zai kasance da mummunan sakamako a shekaru da watanni masu zuwa.
Ba a murƙushe ƙungiyar IS a Siriya da Iraki ba, na je can 'yan watanni da suka wuce. An kassara su sosai, kuma kasancewar dakarunmu a can wani tabbacin kariya ne akan sake bullar IS ɗin a Siriya da Iraki.
Kuma ba hakan ne kaɗai ba, janyewar Amurka za ta iya zama da haɗari ga Kurdawa ƙawayenta da ke jagorantar yaƙi akan ƙungiyar ta IS. To amma Turkiyya na kallon su a matsayin 'yan ta'adda kuma ta yi barazanar kai masa hari. Janyewar za ta kuma iya ƙarfafa faɗa a jin Rasha da kuma Iran a Siriya a lokacin da manufar Amurka ya kamata ta nakasa wannan iko.
Ta farko mu duba wasu labaran duniyar. An gano gawawwaki 11 na wasu 'yanci ranar Afirka da suka yi ƙoƙarin zuwa yankin Andalusiya na kudancin Spain. Wasu mutanen 12 kuma sun ɓata. A yanzu Spain ta zama babbar hanyar da baƙin haure ke bi don shiga Turai daga Afirka. Jami'an leƙen asirin Denmark sun ce sun tabbatar da sahihancin wani bidiyo na kisan ɗaya daga cikin 'yan yawon shaƙatawa biyu 'yan yankin Scandinavia waɗanda aka hallaka a Morocco. Sun yi amanna cewa masu fafutukan musulunci ne suka kashe matan biyu. 'Yan sanda sun ce sun ƙara kama mutane uku bayan wanda suka kama a ranar Litinin. Rahotanni daga Sudan sun ce an bindige mutum guda yayin zanga-zanga kokawa da tsadar kayan abinci da man fetur. 'Yan sanda sun harba barkonon tsohuwa don tarwatsa jama'a a birane da garuruwa a jihar River Nile da ke arewacin ƙasar. Ana sa ran gwamnati za ta cire tallafin da yawa, wanda hakan zai janyo hauhawar farashin kayayyaki. Majalisar Dokokin Ethiopia ta kaɗa ƙuri'a amincewa da kafa wata hukuma da ke janyo kace na ce da zuma warware rikice-rikicen kan iyaka. Dubban mutane ne suka tsere daga gidajensu sakamakon tashe-tashen hankula, galibi na ƙabilanci. Wasu 'yan majalisa na adawa da ƙudurin dokar, wanda suka ce ya saɓawa tsarin mulkin Ethiopia. Rundunar 'yan sandan Birtaniya ta nemi taimakon sojojin ƙasar don tunkara wani lamari da ya shahi jirgi mara matuƙi na drone Wanda ya sa aka rihe ɗaya daga cikin filayen jiragen sama mafiya hada-hada a ƙasar, wato Gatwick. Hakan ya sa al'amura sun dagule sosai. 'Yan sanda na farautar mai drone ɗin wanda ake zargi da neman janyo cikas da gangan ga mutanen da ke taya hutun Kirsimati. To ko me yasa drones ɗin ke haddasa ruɗu irin wannan? Ga Alhaji Joro Kulbali da ƙarin bayani.
Irin mummunan halin da matukan jirgin sama da fasinjoji za su iya shiga kenan idan wani ƙaramin jirgi maras matuƙi ko drone ya daki wani jirgin fasinja a sama. Wannan da gwaji ne da aka yi a jami'ar Dayton da ke jihar Ohio a Amurka. Amma a zahiri an sha samun lokutan da kirsi ya rage ƙananan jiragen drone su yi karo da jiragen saman fasinja.
Ɓarnar da za ta auku ta danganta ne da gudun ƙaramin jirgi na drone da na jirgin fasinja da kuma nauyinsu. Idan jirgin na drone ya daki jirgin fasinja samfurin A380 ko A320, to akwai haɗarin cewa fasinjoji 200 zuwa 300 za su iya mutuwa.
Wannan dai ba shine karin farko da aka rufe wani filin jirgin sama ba, saboda sarrafa jiragen drone ba bisa ƙa'ida ba. A watan Yuli na 2017 an samu jinkiri wajen tashin wasu jiragen sama a filin jirgin sama na Gatwick, bayan da aka hango wani jirgin drone yana tashi a kusa da hanyar saukar jiragen sama. Sai dai a baya cikin 'yan mintoci ba awoyi ba aka tunkari irin waɗannan matsaloli. Yanzu 'yan sanda sun ce da gangan aka haddasa wannan matsala. Farashin jiragen na drone da ya faɗi sosai. Yanzu za ka iya sayan su a shaguna ko kuma ka yi odar su. Sai dai yanzu kamfanonin zirga-zirgar jiragen sama suna samar da fasahar daƙile barazanar jiragen na drone, kamar wannan raga ta kama drone ɗin da kuma wannan hasken laser wanda ke ɗumama batirin drone ɗin har sai ya kama da wuta. Ana sa ran a 2019 ne za a tsaurara dokokin Birtaniya yayin da za a riƙa yi wa jiragen na drone rajista. Amma matsalolin da aka samu a Gatwick sun nuna cewa doka ita kaɗai ba za ta iya yin maganin al'amarin ba.